Abdulmalik Tanko, wanda ake zargi da yin garkuwa da kuma kashe ɗalibarsa Hanifa Abubakar 'yar shekara 5, ya musanta garkuwa da kuma kashe ta. A yau Litinin ne aka sake kawo Abdulmalik Tanko da abokin aiki da aikata laifin da ake zargi Hashimu Isaku da Fatima Jibrin a gaban babban kotu jihar Kano da ƙarshen alkali Usman na Abba, bayan da aka ƙara karanto musu tuhume-tuhumen da ake musu, dukkansu sun musanta. Da ake tuhumar Tanko cewa ya yi garkuwa da kuma kashe Hanifa, sai ya ce bai aikata ba. Mai sauraro, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ku ji yacce ta kaya a zaman kotun yau. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da tashar Himma TV.
Domin samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.
Abdulmalik Tanko, babban wanda ake zargi daga kisan Hanifa Abubakar mai shekara 5 a Kano, ya musanta zargin kashe yarinyar. Mutumin wanda ake zargi da sace tare da kashe Hanifa ya musanta zargin da aka karanto masa shi da wasu mutum biyu a kotu yayin da ake ci gaba da shari'ar a yau Litinin. Kazalika, Abdulmalik Tanko da Hashimu sun musanta zargin garkuwa da Hanifa da bata guba da kuma binne gawarta a wata makarantar, kamar yadda aka gansu a wani bidiyo suna amsa tuhumar da ake musu a tun a farko. Sai dai sun amsa zargin ɗaya daga cikin uku da aka karanto musu, wanda shine na haɗa baki. Ita ma Fatima wadda ke cikin waɗanda ake zargi ta musanta zargin da aka karanto mata na rubuta wasiƙa ga iyayen Hanifa cewa ana buƙatar kuɗin fansa naira miliyan 6 a madadin Abdulmalik Tanko. Gwamnati ƙarƙashin jagorancin kwamishinan shari'a Barista Musa Lawan sun nemi kotu ta ba su damar kawo shaidunsu a zama na gaba. Mai shari'a Usman Abba ya ɗage zaman kotu zuwa 2 da 3 ga watan Maris mai zuwa don sauraron shaidu. Mai sauraro, kar ka shafa, kana tare da tashar Himma TV. Za ku iya biyo a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu. Mai sauraro, za mu so ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashenmu na comment section.
Domin samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin